Cinikin kifi a ruwa. Episode 4. Episode na huɗu. To, kwance yake a rumfarsa kan doguwar kujera yana sauraron tashar rediyo. Ƙwarai shirin ya ɗauki hankalinsa da yake fassara shi akan ma'aunai da dama, har a wani ɓangaren yana jin ɓurɓushin tausayi na mamaye zuciyar tasa. Kawai ƙarar wayarsa ta katse masa tattaunawar da yake yi tsakanin zuciyarsa da duniyar gidan rediyo. Ya yi banza da ita har sai a karo na uku, sannan ya miƙa hannu bayan ya yunƙura ya ɗauka. Sunan da ya gani kan allon wayar shi ya sa zuciyarsa dokawa, duka ko mai ƙarfi. Ya yi ƙoƙari ya ƙarfafi zuciyarsa ta hanyar tattara natsuwarsa ya cusa mata har sai da ya gyaran murya, sannan ya sadar da sallama. Amin wa alaikumus salam. Sai dai ka sha ƙamshi za ka amsa wayar kenan ko? Ya yi ɗan jin wucewar wasu daƙiƙu sannan ya ce, ina uzuri ne, barka da dare. A kai za a yi ma barka tun da kai aka kira ake son a ji lafiyarka. Ya yi ɗan murmushi, na ko gode, to ya iyalan? Kowa lafiya. Kiran kai na yi dama na tuna maka da maganar da muka yi da kai a gidan abinci. Allah ya sa baka manta ba. Kai na zaci ka manta ai, domin bayan rabuwanmu na daɗe duk sallar da na yi sai na roƙi Allah ya sa ka ƙara mantawa bayan wacce za ka yi. Ya fashe da dariya. Ka makara abokina, kamar yadda na faɗa maka shekaru 5 na kwasa ina tsara yadda zan shirya shirin, ka kuma san ba zan yi shiri ne kaɗai ba, dole wanda ke gaba da ni ya zamo jagora. Kenan idan taƙa maka sammako to ni a can na kwana na hantsi, wanda ya riga kwana kuma ka san shi yake riga tashi. A ya danganta dai, Mustapha ya faɗa. Haka ne, to ya ka janye bijirewarka ko har yau kana kan bakanka? A ban canza ba, ai ba zan canza ba Jafar, don Allah mu bar tatsuniyan nan. Ina so in kira ka, ina tsoron fitinarka. So nake na gaya maka kamfaninmu ya tura ni ƙasar Italiya kwas na watanni 9. Kai, alhamdulillah, na yi murna ƙwarai da gaske. Tafiyar za ta zama ta bani sararin aiwatar da ƙudurina a kanka. Sai haɗa fuska tamkar yana kallon shi a zahiri, ya ce, ina ƙara gaya maka don Allah ka janye ƙudurin nan naka. Mace ba ta nufin komai gare ni sai fitina. Da ba don kada na zaƙe ba da na kira mace tuwon ƙaya miya allura, in kira ta da hunhuna mai ɓata wuri da abinci. Amma da yake alfarman mace na zo duniya, zan raga mata darajar wannan. Ka banni in fuskanci duniya ta, in sarrafa ta yadda nake so, ba tare da jingina damuwar wani ta zama tawa ba. Ai, ta gaba ta rago ta baya ta malalaci. Ka riga ka faɗa Mustapha, asirin ciki sai hanji, tun da ka ambata ai mun ji, Allah ya sa su ba su ji ba, don kada gaba su yi ma dariya. Yi ƙaramin tsaki, Jafar, in aje wayata ka gama faɗa min saƙonka? E, na gama Mustapha, tun da kuwa na riga na ji matsayarka, na kuma ji abin da ya ƙara min ƙwarin gwiwa, sai mu yi sallama, in yi ma fatan alheri, sai na zo rakiya ko kuma sai ka zo min sallama. To, duk wanda ya samu ba laifi, Mustapha ya faɗa saboda ya ƙagara su yi sallama. Mu kwana lafiya. Allah ya sa, a miƙa min gaisuwa gurin matar gidan. A da dai gurin ‘ya'yanka kace da na yi alkawarin miƙa maka. Yi dariya, a haba dai, don ma wannan na ɗaya daga cikin matakan fara shiri na akan Mustapha. To ai kaga irinta, ita dai macen ita za ta zama matsala, da ita kake son fara shiri a kaina, shi yasa nake ƙara tsanarsu. To, ka fahimci abin da yasa ba zan miƙa gaisuwarka ba kenan. Abin da ka tsana ai ba a rinƙa kusanta shi da kai ba. Ya ce, to, na karɓa tun da baki shi ke yanka wuya, amma fa ban yi musu jam'u ba, tunda ko na ce za su ci alfarmar wasu. Jafar ya ce, za ka yi za ka gama, e, na barka lafiya. Abin da zan tunasar da kai shi ne akwai fa dole a lamarin da na bijiro maka, ta haka za ka fahimci ashe ba zan janye ba, ba kuma zan haƙura ba.
Ya yi dariya a ciki. Allah ya bada sa'a, ni dai na san ba a faye yi wa namiji dole ba. Na nawa kuma, an ce da tsuntsu ya sunanka, kai dai mu jiri zuwa rafi, wata rana za a fasa tulu, asuba ta gari. Yi sauran aji wayar, Mustapha ya zare ta daga kunnensa a salube, zuciyarsa a cunkushe. Ƙarin takaicinsa hirar da yake sauraro ta wuce shi, an gurɓata masa jin daɗi da takaici. Ya yi tsaki, baƙin cikinsa ɗaya kada wannan hayaniyar ta zama silar nisan ta da Jafar abokinsa mai ƙimar da ta zarce kwatance. Ya fasa zama inda yake, ya miƙe, ya shige ɗakin da yake kwana, ya yi ta ɗan kai kawansa yana ƙoƙarin tura duk wani abu da zuciyarsa ke gayyatowa da zai ƙara dagula masa ita har zuwa lokacin da ya kwanta bacci. Haka ya ta juyi yana gayyato abin da zai ɗebe masa kewa har bacci mai nauyi ya ɗauke shi. To a ɓangaren Jafar yana aje waya mai ɗakin ta ce, ya kuka yi da shi? E, yana kan bakansa kamar yadda ni ma nake kai, ke dai ki taya da iyakacin azancinki, kada ki cire rai, mahaƙurci mawadaci. Da rausayar da kai shi kenan, za mu buɗe wuta mu kafa mu tsare. Yawwa ‘yar jam'iyyata, daɗina da ke fahimta da azanci su ne kwalliyar da ke ƙawata tamu zamantakewar. Ba ni muka ɗaya ne. Suka fashe da dariya suka tafa. Yawa, yau ne za mu fara kwangilan nan da zan baka. Mai jama'a kallon shi yake kawai tun sadda ya same shi a shagonsa yake jin faɗuwar gaba. Kamar yadda tun sadda suka rabu bai ƙara kuskuren kiransa ba, sai ranar da rana tsaka ya riske shi har gurin nemansa. Ka yi shiru mai jama'a, kamar ba ka yi zumuɗin ganina ba a irin wancan karon ko? Ya mirgina kai, kamar ta macen ƙadangarwa, kana ya haɗe wani dunƙule, ya ce ba haka ba ne, ba ka same ni cikin walwala ba ne dama. Ina jin ka muje. Yawa, da Allah ka aro natsuwa da walwala ko da na lokacin da za mu kasance tare ne, sai shirin namu ya fi daɗin fahimta ko, ya kuma tafiya. Ya ƙifta ido don ya fahimci yana tare da shi. Wato, abokina nake so zan haɗa aure da ƙanwata. Abin ya ba mai jama'a dariya ya ce, za ka iya mana don sun san darajarka ko ba sa so za su amince da kai da zaɓinka don sun san ba za ka zaɓi musu tumun dare ba. Eh, na sani mai jama'a, amma inda matsalar take duk ba yara ba ne, sun yi aure sun san inda ya dosa. Eh, to ta kwana gidan sauƙi, a cikin sati guda ma ana iya farawa a ƙare. To ai ba ita ce matsalar ba, dukkansu sun dawo daga rakiya aure, kallon shi suke a wani matsayi da ya zama ja'iba gare su. A to yallaɓai ba sai ka rabu da su ba, auren ma ai ba farilla ba ne, to me zai dame ka? Abin da na gaza zura wa ido kenan, kowa na da muhimmanci gare ni, dalilin da ya sa na yi ɗamarar yi musu gata kenan. Mai jama'a ya muskuta, ya harba hannaye biyu sama, ya ce, da shawara ta za ka bi da ka sa musu idanu, kada ka haɗa abin da zai rushe ɗan zumuncin da kake ji da shi. Ya haɗa fuska, tamkasa ya joga. Ya ce, ba shawara na zo nema ba, kwangila na zo mu haɗa, ka ce kuma za ka iya. Aiwatarwa kawai za mu fara. Yi gajeriyar dariya mai cakuɗe da jimami ya ce, to ni me matsayina a ciki? Da kyau, abin da dama ya kamata ka tambaya kenan, tunda na kira ka da jigo. Mai jama'a ya bi shi da kallo. Wato, abokina ya sha wahalar mata, ya yanke ƙauna mai zafi a kansu, ta yadda baya kallon kowace mace da kima. Ya ɗaura ɗamarar ƙarasa rayuwarsa a gwauro. Iyayensa sun zuba masa idanu, saboda su ma sun yi tasu rawar ba a dace ba. Ni kuma yanzu nake fatan fitowa fili na takatawa rawar. Abin da nake so ka sani, abokina juyin da ya yi ba na wasa ba ne, ta yadda kowa na kawo ko me na ce in dai kan mace ne ba zai amsa ba. To, zan haɗa auren ne, kai ne za ka maye gurbinsa a neman auren, amma ran da za a ɗaura to fa shi ne mijin.
Sai mai jama'a ya hangima baki jin wannan sabuwar tatsuniyar. Ƙarshe ya fashe da dariya ya ce, "Ka yallaɓai, sai ka ce a shirin Indiya?" Shi ma ya murmushi, "Babu wata Indiya, a gida za mu yi." Ya gyaɗa kai, "Ikon Allah, to ta yaya za a ƙulla wannan shirin fim ɗin?" Yawwa, wannan ita ce tambaya. Wato zan baka lambar wayarta, za ka ƙulla alaƙa da ita, hanyar duk da ka bi da daɗin bakin da ka kai har ka mallaki Atika a gidanka, to irinta za ka yi ko mafi, domin wannan shiri na jaruman manya ne masu ƙwarin kwanya. Ka nuna mata akwai sanayya ta kowane ɓangare, daga nan kuma sai ka fara da gwada irin azancinka. Kai namiji ne da ba sai na ɓata lokacin gaya maka hanyoyin da akan bi don gwagwarmaya kan mace ba. Tana da taurin kai, to kai min alfarma ka jure, da sannu allura ke tona garma. Ya sassauta furucinsa, "Duk duniya kai kaɗai ne wanda na amincewa yin wannan aikin, kamar yadda na san idan shi wanda za a yi don shi nasa ya tsaya maka a wata sabgar zai yi tsayin daka. To ka taimaka min mai jama'a, in Allah ya yarda duk za mu ci moriyar kwangilan nan, ka ji ko?" Irin yadda yake cikin natsuwa da marerecewa, mai jama'a ya ji zai iya yin har fiye da abin da ya sa shi, saboda shi ba butulu ba ne. Yallaɓai ya yi masa rana da yawa a rayuwa, kuma gaba ma bai san irin ranar da zai ƙare masa ba. Ya jinjina kai, "Kada ka ji komai yallaɓai, duk irin hikirman mu za mu gwada ta, idan an ga abin bai yiwu ba, to ba daga gare mu ba ne, daga Allah ne da yake tsara komai." Yallaɓai ya lumshe ido. To, mai jama'a ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya a kan wani gajeren benci yana karkaɗa ta a hankali, zuciyarsa cike da tunani, in an ɗan ja wasu lokutan sai ya danna lambobin ya ƙara kallon su. A gefe ɗaya na zuciyarsa sai ji fargaba ta kama shi, amma idan ya tuna ƙimar yallaɓai da alkawarin da ya ɗauka sai ya jinjina kai. Zaman da ya a gurin nan ya share fin awa ɗaya yana tsara abin da zai tunkare ta da shi, musamman da yake mazan na shan ɗarɗar wajen yaɗa manufarsu ranar farko, balle shi da wannan manufar ba gaskiya ta ƙunsa ba, lulluɓin biri ce kawai. Ya kai hannu ya ɗauko wayar, ya zuge ta, ya lalubo lambar da sunanta raɗau. Ya ƙara maimaita sunan har yana tunanin a rayuwarsa ko ya taɓa cin karo da suna irin nata har mu'amala ta haɗa su. Ya gama kai komansa bai yi nasarar komai ba. Ya fara kiran wayar, yana kallo tana shiga tana ƙara ta katse har sau biyar, amma ba ta ɗaga ba. Zuciyarsa ta hasala, a sarari ya furta, "Allah ya tarfa wa gari na nono, ina da sana'a yi da wannan aikin kaɗai na dogara, haushi kaɗai ya isa ya sa ni na rasu. Yaushe zan riƙa zama na musamman ina barin wasu lokuta na masu muhimmanci don in kira abin da yinsa da barinsa ba zai amfani duniya ba, illa ni ya zama tawayata ta wasu ɓangarorin?" Yi gajeren tsaki, har zai rufe wayar sai kuma ya ƙara gwada kira. Bata ɗau wasu daƙiƙu ba aka ɗaga. Ƙaran motoci da hon nasu da hayaniyar jama'a su ne suka fara riskar dodon kunnensa, kana muryar ta biyo ba. "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ɗif, ɗif, zuciyarsa ta fara bugawa da ta ƙara maimaita sallama cikin cikakkiyar murya da ba gwalangwaso a cikinta sai wani amo mai ƙunshe da kwarjini. Dole ya tattara natsuwarsa guri guda, ya ture wani dunkule da ya danne manufarsa, ya amsa da, "Wa alaikumussalam wa rahmatullah. Sai na ji kamar hanya kike ko?" Yi sauri ya tare ta da maganar, kada ya rasa ta cewa, "Iye wallahi, ina fitowa daga Sabon Gari ne, ban dai gane mai maganar ba." Yi ‘yar gajeriyar dariya, "A kada ki damu, ni yayanki ne, ina Hajiya da Alhaji da su yaya Jafar?" "Kowa lafiya." Suka yi ɗan jim can ya ce, "To, bari na baki zuwa lokacin da zaki koma gida ko in kin samu natsuwa zan kira, zan miki bayani gamsasshe." "To babu damuwa, na gode." Sai ta riga shi kashe wayar. Ya ciro tashi a natse ya ƙare ma'allon wayar mai sakaye da suna da lambar kallo.
Kana ya wullata aljihu ya ƙara ɓata wasu lokutan shiru cikin halin da kai tsaye ba zai ce ga abu guda da yake taunawa ba. To bayan magariba cikin ɗoki ya ce, Atika, bari na fita na siyo mana burodin safe, shaf na manta siyo shi na shigo gida. Ta ce, da ka ba shi ma, ni da safe ƙosai na shirya mu sha da kunu. Wani abu ya daki zuciyarsa, nan da nan ranshi ya ɓaci, ya rage fara'ar da yake da ita ya ce, a'a, bari dai a siyo saboda yara, kuma zan siyo katin waya, ina son in yi waya babu kuɗi. Atika ta ce, to a siyo da ni, ni ma babu ko biyar a wayata. Yi yar dariya, za a siyo madam. Yi sauri ya fice, ya samu inda shiru ya fi a can ƙasar layin gidansa, ya kira lambobin cikin zumuɗi. Bugu na biyu ta ɗauka da salon sallamata, ya ja fasali ya amsa, Allah ya sa kin gane mai maganar, ya faɗa cikin nishaɗi. Sai ta cire wayar daga kunnenta ta kalli lambar ta maida su ta ce, ban fahimta ba, waye? Ni na kira ɗazun a lokacin kina rintsin kasuwa. Madalla, ina jin ka, wani saƙo ne za a bani? Sai da ya ja fasali sannan ya baji tsaikon nasa da gajeren murmushi ya ce, saurin me kike ne Nafisatu? In kin jira zan gaya miki ne. Eh, sunana ya kamata ki fara nema ko? A ɓangaren ta, nan da nan ta tattara fuskata tamkar yana ganin ta, yar fara'ar da take yi ta takure zuciyarta, ta ja bakinta ta tsuke. Ya kin shiru Nafisat? E, watakila shi ya fi dacewa da ni. Ai ko magana ce ta cancanci Nafisat, mu fahimci juna. Ba na buƙata na fahimci kowa ne, shi yasa na zaɓi yin shiru. A haiko ke da buƙata Nafisa, kina zaton kaɗaicin da kike cikinsa ba ki buƙata mai ɗebe kewa? Ta furta cikin jimami. Ban riƙe lasifika na hau mambari na faɗa wa kowa cewar a takura nake ba, balle a yi gangami a zo a takura min duniya a salwantar da lokuta na da nake da muhimman abubuwan yi a cikinsu. Ya fashe da dariya.